Sha, wutar lantarki, duka mun yi tsare-tsare wanda nan gaba kaɗan za mu ba da wannan littafi a kawo. Wancan mai martaba mun kawo masa wannan littattafai. Bayan Allah yarda, Alhaji Aminu zai kawo domin a karanta a sanar da al'umma. Harkar ilimi dai dama an san mu, domin Kano da Jigawa wuri ɗaya ne kawai zamani ne ya zo da nufin za a samu ci gaba aka kawo wannan rabawa. Amma dai alhamdulillah, har yanzu zumunci da mutunci da daraja har yanzu ana nan ana ci gaba da shi. Mu gyara harkokin ilimi, yaranmu da suke yawo a kan titi. Allah yarda za mu yi makarantu isassu, domin yanzu mun sani muna da yara kimanin miliyan 20 suna yawo a gari zuwa makaranta. Wannan mun shirin mu yi azuzuwa kimanin rabin miliyan, wanda Allah ya yarda kowane yaro a ƙasar nan zai tafi makaranta. Kuma dama duk yawancinsu dama dai a nan arewa ne. Haka harkar tsaro, za mu ɗauki sojoji mu ninka sau uku. Haka 'yan sanda su ma za mu ninka sau uku, daga 300,000 da ɗoriya zuwa kimanin miliyan 1. Tsarin SSS da civil defense dukkaninsu za mu ƙara, ko za mu haɗa kan al'umma, samu bayanai na tsaro da gurin al'umma, tabbatar da cewa ƙasar ta zauna lafiya, mutane sun yi noma, mutane sun yi sana'o'i, mutane sun tafi daga wani gari zuwa wani gari ba tare da wata matsala ba. Haka kuma harkar tattalin arziki, ga shi ne ya zama kowa ya karɓa, wanda mun kawo tsare-tsare na aikin matasanmu a harkoki na shaye-shaye da za mu tabbatar da ƙwayoyi sun daina zagayawa, kuma wanda suka samu kansu a ciki mun kai su wurin da ya dace domin a ba su kula ta musamman, kamar yadda muka a Kano suka warke muka ba su ayyuka. Sauran tsare-tsare wanda yake na musamman wanda muka yi ma, mafi mahimmanci ma wanda ya shafi sarakuna shine kwamitoci da muka yi irin na Kano CRC. Ya san wasu da yawa a nan sun san wannan tsari na kwamitoci wanda muka yi a shekara 8 a Kano a matsayin gwamna. Wannan kwamiti yanzu za mu yi shi a kowace ward, ward ɗin kansila, mazaɓar kansila. Kowace mazaɓa za mu kafa mutum 11, wanda na farko a ciki shine dagaci ko mai sarautar da ya fi kowanne girma a wannan mazaɓa. Sannan za mu samu ciyaman na fati ɗinmu da kuma ciyaman na wata fati wacce take mai ƙarfi a gurin, domin lokacin ba siyasa ba ne, aiki ne, muna son kowa ya ba da haɗin kai. Haka ma muka yi haka. Banda wannan, akwai wakiliyar mata, za a sa mace mai daraja ta wakilce su. Akwai wakilin mutane wanda suke da buƙata ta musamman, akwai wakilin ɗalibai, akwai liman wanda yake babban limamin wannan ward. Wasu gurare can kuma a kudu, fasto ko wani babba wanda ya dace. Haka ne mutum 11 ne wanda muke sa ran gwamnatin tarayya za ta rinƙa ba su kuɗi akai-akai su gyara mana makarantu kamar yadda aka yi a Kano. Don makarantun mu yanzu sun lalace, ba ma nan arewa ne, har kudu. Zai wahala ka ga makaranta baka ga wata guda ɗaya ta rushe ko kwananta ya tashi ko dai gashi nan ta lalace. Wannan aikin kwamiti ne su gyara, su sa kujeru, su tabbatar yara sun je makaranta, su tabbatar kayan aiki. Inda ma ake da malamai kamar da muke da su a nan arewa, da yawa sai ka je makaranta ka tarar da malami ɗaya ko biyu ko uku zuwa shida. Wani gurin ma makarantar sakandare, ko a ƙauyen mu yaro ya doshi 1000, amma malamai bakwai ne makarantar sakandare. Duk wannan abu ne wanda yake dole za a canza shi, kuma ko a nan ma a Jigawa dai haka, ko ina ma gwamnoni ba sa ɗaukar ma'aikata. Kowa ya shagala yanzu, kowa yana fafutuka ko ya koma ko ya sa gyauransa ya koma. Wanda wannan abun takaici ne, yanzu ba a maganar tsaro, ko aka kashe su ba ruwansu, kowa ya bai je makaranta ba ba ruwansu.
Ruwan sha, harkar wutar lantarki, sauran abubuwa muhimmai, shugabanni duk sun shika, ya zama kowa ya je ya yi. Wannan abin takaici ne wanda muke fatan Allah ya yarda mun samu dama za mu gyara, samu ƙasa ƙwaƙƙwara, shugabanci mai ƙarfi inda yake kowa za a ba shi kariya irin wacce ya kamata a ba kowane ɗan ƙasa domin ya yi mu'amalolinsa yadda ya kamata. Duk wannan abubuwa ne waɗanda suke muhimmai wanda muke sa rai za mu yi insha Allah. Wani ƙari na maganar ilimi shine duk mun gane, musamman a Kano, biyan kuɗaɗen fom-fom irin na NECO, irin na WAEC, irin na JAMB ya hana yara a baya da yawa zuwa makaranta saboda iyayensu ba su da hali. Saboda haka a gwamnatinmu, in Allah ya yarda, dukkan wannan fom zai zama kyauta a Najeriya, yara su ci gaba da karatunsu a cikin. Kuma wannan kwamiti da muka kafa a ward, za a yi su a local government, za a yi su a state, za kuma yi a ƙasa, domin tabbatar da al'umma sun samu dama, su musamman sarakuna sun ba da gudunmawa. Kuma burinmu ne ma mu duba constitution mu ga yadda za mu shigar da sarakuna su ba da gudunmawa na zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a ƙasa. Saboda haka ayyukan suna da yawa wanda za mu yi, wanda muka yi tsari, aka fito da kwandi wanda ba taɓa yin irinsa ba a Najeriya. Domin yawanci 'yan siyasa da baki suke faɗa domin dama ba su da niyyar su cika. Saboda haka muna gode wa Allah da ci gaban da muka samu na wannan jam'iyya gabar da yamma, kudu da arewa. Yanzu muna cikin manya-manyan jam'iyyu wanda ake ganin Allah da za mu samu nasara, musamman dai tamu. Mu mun gamsu da cewa irin goyon bayan da muke da shi a kudancin Najeriya, arewacin Najeriya, ko shakka babu muna ganin Allah da an yi zaɓe a ranar 25 ga wannan wata, jam'iyyar mu za ta yi nasara. Wannan ya sa duka 'yan jam'iyyu, musamman na PDP da APC, da sun ruɗe, kowa yana ta faɗan albarkacin bakinsa. Mu mun sani dama haka za ta faru. PDP mu muka kafa, ta saki hanya, muka sake ƙari, muka shigo da APC lokacin na gwamna, muka kafa ta, muka yi nasara kamar yadda muka yi a PDP. Su ma yanzu sun saki layi, ba ruwansu da talaka, da abubuwan da suke faruwa babu damuwa, musamman tsaro a nan arewa maso yamma, musamman tattalin arziki. Mutane da yawa ba sa iya zuwa gona, musamman ɓangarorin wannan sashi na Najeriya. Yanzu an kai matsayin gwamnati ta shigo da wani tsari wajen canjin kuɗi. Yau bayan mutum miliyan 133 da gwamnati ta ce suna cikin talauci, daga lokacin da aka soma maganar ƙwace kuɗin mutane ɗin nan zuwa yanzu, Allah kaɗai ya san wanda ya tsiyace. Daga ko kana da kuɗi a banki, baka da halin da za ka taɓa. A shi nan tun da muka fito, ko ina a ƙasar nan ka je za ka ga matasa sun cika bakin banki. Nake cewa ana ba da 20,000. Ɗazu ma a zama irin wannan wani ce 2,000 ma wani gurin ake samu. Mutum da kuɗinsa, da shi kenan sai a ja baka 2,000. Sai ka ta mamaki ya zama mutum zai siya da naira 2,000 a wannan hali da ake ciki. Wannan abin takaici ne, duk abubuwa ne wanda za mu gyara. Kowa ya karɓi dukiyarsa, kowa ya yi abubuwan da ya kamata iya yi jari jarinsa. Wannan ya sa abubuwa da yawa sun taso, musamman mu daga ɓangaren siyasa. Da farko mun damu ƙwarai da gaske cewa za a ba 'yan siyasa kuɗi. To, tafiya tana tafiya, tunda mu 'yan hamayya ne, sai muka zura ido mu gani ko mu ji ta inda kuɗi za su fito. Kawai sai muka ji 'ya'yan jam'iyyar Tsintsiya suna ta kuka, suna cewa ba a kyauta musu ba. Wannan ta ɗan ba mu ƙarfin gwiwa cewar watakila su ma ba za a ba su kuɗin ba. Mu dama daga ɓangaren mu siyasa ba ta kuɗi ba ce.
Siyasar mu ta aƙida ce. Dukkanin wannan matasa maza da mata da suke bin mu, ba suna bin mu ba ne don muna ba su kuɗi. Suna bin mu ne don sun yarda da mu cewa in dai Allah ya sa muka samu, to su ma za su samu, matsalolinsu za a zauna a duba a warware su. Duk wanda yake cikin Kwankwasiyya a cikin wannan tafiya yake. Dama su mun fahimci ƙarfin gwiwarsu shine suna da gwamnoni, za su ɗibi kuɗin gwamnati da na local government. Ga su nan ma suna ta yin billboard, suna ta yin banners, suna ta yin poster. Duk inda ka je sai ka gani su suna yin dariya, sun yi biyan kayan mutane, sun yi kulkul da su, ana suna dariya. Bayan talakawa su kuma suna wucewa da ɓacin rai, ba ko kwabo a aljihu. Waɗansu an sace su, waɗansu an harbe su, wasu suna asibiti, wasu suna IDP suna can, wasu ma a makaranta suke, ba dama yara suke makaranta. Dukkanin wannan abubuwa ne wanda suke marasa daɗi. Amma daɗin abin da yi, ita sarauta ta gargajiya daban, wanda duk inda muka je muna yi wa mai martaba sarki fatan alheri. A nan ma muna yi wa mai martaba sarki fatan alheri. Allah ya ci gaba da bashi lafiya da yawan rai. Mu tamu aikin ba na dindindin ba ne. Mu kwangila ce, shekara 4, in kai sa'a kai abin kirki, shi kenan ka wuce, ka yi shekara 8 sannan ka bar gun. Yanzu suna nan da ba su san za su bar gurin ba. Duk wanda ya hau gwamna ba mai hankali ba ne, ko shugaban ƙasa, gani ke har abada shi zai ta yi. Yana can yana sharholiya, sai agogo yana aiki. Kamun ka ankara lokaci ya dawo. Talakawa da suke kiran ka, kake zagin su, kake rufe waya, kake canza waya kar a yi magana da kai. Yau ga su nan suna ta yin gabar da yamma, kudu da arewa, suna neman talakawa su zo su taimake su. Da yawa talakawan da ne magana da su, abin da suke tambaya shine, kuna so ku ci gaba? Eh. To a hakan da ake yi, ku kuna jin daɗi, kuna yawo, kuna ganin matanku a talabijin, duk tsofaffi sun yi maiƙo, shikenan ku ku ci gaba, mu kuma. Saboda haka dukkanin wannan abu ne wanda yake da takaici, wanda muke fatan wannan mutane wanda duka mun san asalinsu, asalinsu ba wani abu ne mai kyau ba, su duk wata talakawan da muke gani akan hanya ba. Lokacin masu shekaru ko Sardauna ne ya sa su a makaranta, ko kuma daga baya suka shiga, suka zama sun yi boko, wata dama ta zo suka zama abin da suka zama, suka raina mutane. Amma burinmu shine talakawa su haɗa kansu da sauran 'yan kishin ƙasa da sarakuna masu adalci. Duk wannan mutane a share su, a zube su waje ɗaya. Kuma muna godiya mai girma shugaban ƙasa. Musamman na ji ana maganar mutane wasu biliyan 20 da ɗoriya suka ɗiba suka ɓoye. Yanzu suna can, a damar su shigar da su banki. Duk abin da suka tara da taro da sisi na haram, duk sun tara su. Yanzu ba za su iya fitowa da su ba. Allah ya sa su da wannan kuɗin sai dai su ji ɗumi da su lokacin sanyi mai zuwa. Mai martaba, a ɗan takara masu daraja waɗanda suke sassan duka sirrin ƙasar nan a wannan jiha sun yi ƙoƙari, sun gama da cikin mutunci da daraja, kuma ga dama ta zo. Mu muna gaya mutane wanda yake siyasa, in ka yi, ka yi gaba. In kana da ɗanka ko jikanka ko ƙaninka kana so ya yi, ya shiga cikin mutane, amma ba ka tashi bayan ka gama naka ka zo ka ce dole sai ka danna mutane yaro a kan ba daidai ba ne. Kuma dimokuraɗiyya ma ba ta yarda da irin wannan tsari. Ba dai aikin mutane ne masu zaɓe a jihar Jigawa su mai da kujerar gwamna kujerar gado. Wanda ya gama ma jikan ya zo ya karɓa, shi kenan ta ci gaba da yadda ake tafiya, wanda ake tafiya ɗin ba daɗi. Wannan abu ne wanda yake ya kamata mutanen jihar Jigawa su yi hattara.
Hattara su tabbata an yi abin da ya dace. Mun gode jama'a, assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugaban ɗariƙar Kwankwasiyya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, ɗan takarar gwamnan jihar Jigawa.
Ba yau kawai ta yi ƙasa ne saboda mutane.
NNPP.
An matso da ita gaba.
Sauran manyan baƙi da suka zo.
Ɗaga ta ma. Ka ta nan kawai. Ka ta nan.
Mune muku barka da zuwa. Ba ƙaramin karamci ba ne aka yi mana, domin lokacin da mahaifinmu ya rasu, an turo ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP da jama'arsa sun zo sun mana ta'aziyya. Kuma duk da haka aka sake aiko Garzali Obasanjo da wasu mutane suka zo su ma suka yi mana ta'aziyya. Wannan abu ne da mun ji daɗinsa, don ya nuna cewa an mai da mu mutane. A gurguje, tunda dare ya yi, an san hanya ake. Wayannan bayanai da aka yi, ƙudurori da aka farfaɗa, in dai har Allah ya sa aka yi nasara, wayannan ƙudurori ne wanda za su kawo canji na alheri a ƙasar nan. Saboda haka, da haka za mu so a ja kunnensu domin a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. Wannan ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. Idan aka ce za a yi gaba, daga ƙarshe wasu mu sai dai su yi Nijar, in Najeriya ta watse, wasu su yi Kamaru, wasu su yi Cotonou. Sai mu ga 'yan Somaliya ma ashe 'yan aljanna ne. Saboda yawan da muke da shi a Najeriya, ƙasashen duniya ba za su iya rufe mu gaba ɗaya. Saboda haka mune muku fatan alheri. Allah ya sa a yi zaɓe lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Masu tsoron Allah. Masu ƙaunar talakawa. Za su kawo mana ci gaba a ƙasar nan. Wanda aka zo lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Buƙatunku na alheri Allah ya biya muku. Gode, madalla.